Labari da gaggawa jama'a, a yanzu yanzu nan Jamhuriyar Musulunci ta fara mai da martani a cikin daren nan. A labarin da yake zuwa mana a yanzu, Jamhuriyar Musulunci ta ƙaddamar da manya-manyan hare-hare akan manya-manyan bariki, wasu ɓoyayyun bariki na ƙasar American da ke ƙasar Jordan. Ba a nan labarin ya tsaya ba, Jamhuriyar Musulunci ta lalata na'urar sadarwa, wato mai kula da yanayin sararin samaniya na manya-manyan barike na sojojin Jordan, na manya-manyan sojojin ƙasar America, na manyan bariken sojojin American da ke Jordan, wanda da kuma wasu manya-manyan gurare wanda yake ɓoyayyen guri ne wanda aka jibge na'urar kariya da kuma na'urar shige da fice, wato na'urar sadarwa wacce take ba da haɗin gwiwa da ke manya-manyan barikin ƙasar Jordan, wanda a yanzu haka a Jamhuriyar Musulunci ta lalata su. Jamhuriyar Musulunci ba ta tsaya a nan ba, a cikin daren a yanzu haka ta kai manya-manyan hare-hare a wasu ɓoyayyen guri wanda aka jibge makamai da manya-manyan na'urori na kariya da kuma manya-manyan sojojin a barikin inda sojojin Amerika suka laɓe da suke ba da umarni kuma suke kai manya-manyan hare-hare. A yanzu haka Jamhuriyar Musulunci ta dirar da su kuma ta gama da su, tana nan tana ci da bararrakar su. Saboda haka a ci gaba da addu'a, ku biyo mu fa, aiki ya dawo sabo. Jamhuriyar Musulunci ta fara mai da martani a ƙasar Jordan, ba mu san kuma go an jima ko kuma yanzu ba ina za ta ƙara kaiwa. Ita dai ta ɗau alƙawari duk ƙasar da aka yi mata hari ba za ta jira ba, ba za ta ba da mintuna tsakani ba, dole sai ta fara mai da hari. Amma yanzu mun ga Jordan, duk da dai an kai mata manya-manyan hare-hare daga gurare da dama, kuma ba ta fito ta ce nan ba, nan ne da nan ne da nan ne, amma sai dai abin da hali ya gani da kuma inda muka ga ta fara kai manya-manyan hare-hare. A ci gaba da addu'a jama'a, Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a haɗa da su a gama.
Taɓijan babban rashi ga shugaba Trump na Amurka da Amurka gaba ɗaya. Senator Lindsey Graham ya mutu. Senator Lindsey Graham ɗan shekara 71, sanata ne wanda shine na farko wanda duk ya fi sanatocin Amurka goyon bayan kashe al'umman Gaza, goyon bayan kashe al'umman Lebanon, goyon bayan kashe al'umman Syria, goyon bayan kai ma Iran hari, ya mutu. Wato gwamnatin Amurka ta sanar da mutuwan Senator Lindsey Graham, wanda suka ce mutuwa ne ya zo mai na farar ɗaya. Sanatan da ke wakiltar arewacin Carolina a Majalisar Dattawa na Amurka. Duk duniya an san Senator Lindsey Graham, wanda shi ne na gaba-gaba a wurin goyon bayan Isra'ila da nuna duk abin da Netanyahu ya yi da shugaba Trump na Amurka sun yi daidai. Senator Lindsey Graham yana daga cikin sanatoci na gaba-gaba masu kurarin ana kashe Kiristoci a Najeriya, wanda yake kiran a dakatar da shari'ar Musulunci a Najeriya, a dakatar da duk wani harkoki na addinin Musulunci a Najeriya. Senator Lindsey Graham shine sanatan da ya nuna goyon bayan mamaye ƙasar Afghanistan, ya goyi bayan mamaye ƙasar Iraki, kuma har ma yake kira ga barazana da ƙasar Saudi Arabia da ƙasar Qatar da kiraye-kirayen Isra'ila ta mamaye wa'innan ƙasashen gaba ɗaya. Senator Lindsey Graham wani shahararren mutum ne a jam'iyyar Republican na Amurka, mai faɗa a ji, mai ƙarfin gaske. Allah ya ɗauran shi, yau ya haɗu da mahaliccin shi, zai je ya ga abin da ya shuka ma al'ummar musulmi a duniya. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai arha, mai ƙarko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Mutuwar Senator Lindsey Graham zai ƙara firgita.
Yau bari in faɗa miki wannan: Rabi'u Rikadawa ɗan APC ne, Ali Nuhu ɗan APC ne, Sani Danja ɗan APC ne, Abba El Mustapha ɗan APC ne, Adam A Zango ɗan APC ne, dukka 'yan Kano ɗan APC ne. Bambancin mu da su, mu ba ma dungu. Mu ba za mu yaudari al'umma mu ce a'a mun zo mu tallata zaman lafiya, mu ba ma yi. Shugaban ƙasa za mu tallata, za mu fito mu gaya wa mutane gaskiya, saboda ita gaskiya ɗaya ce.
Ahmed Biba, idan na fahimce ka, tika rawa da kuka yi a majalisa da har 'yan arewacin Najeriya suka gani a daidai lokacin da zuciyarsu ke kuna na sace-sacen al'umma ba matsala ba ce.
Eh, ni a guri na ba matsala ba ce. Ni a mu irin tamu tallacewa muka yi, za mu ebo matsalolin al'umma da watakila shugaban ƙasa bai jin su ko saƙon bai isar da isan masa. Za mu gabatar musu. Idan muka gabatar Za su ba mu amsoshi.
Ne. Ƙarya ne. Abin da aka yi na hassala talakawa shine an yi dan faɗi. Abin da aka yi na hassala talakawa, ana ji na? Shine Mun ce za mu yi abin nan domin al'ummar Arewa, kamar da aka ce an ce babu ko sisi. Da muka tafi Abuja, muka je majalisa, muka zauna da 'yan majalisa, aka tashi manta da magana kiɗa, ka ce saboda mai kiɗa mawaƙi ne ije. Muka dawo muka zauna, muna zaune, it was a work free day. Lokacin an kashe Rabe, an kwashe 'ya'ya a Oshun, haka kawai ga bifan nan aka kwashe mu, billahi azim har bifan bai san inda za mu je ba. Aka ce mu fito, muka tafi, aka ce mu tafi Mona Lisa, aka ba mu wani coordinate na abin nan irin aka je wannan location. Da muka je kawai aka ce muka hau muka ta kiɗa sai da muka raba dare. An hasala mutane a lokacin da 'yan Arewa wallahi ba sa expecting wannan. Sannan a kalaman da ake gaya wa nuna wa jama'a su kansu, ita jam'iyyar APC in har tana so ta ci zaɓe, wallahi.